Jama'a, ina fatan kuna lafiya. Wato kwanakin baya, ko kuma in ce wata guda zuwa wata 2 da sun ka wuce, akwai wani abu da ya faru da ni, irin na ɗan shiga wani problem ne, na shiga wani matsala. Wallahi jama'a, ban taɓa tunanin wai zan hita cikin wannan matsala ba. Tunanina ma an riga an kai ƙarshe na. So ba abin da ni sai na tsaya nayi tunani irin menene ya kamata in yi. So dama dai tare nake da Allah koyaushe. Sai na ce bari in ƙara komawa ga Allah, komawa ta gaskiya. Kun gane? Sai na koma ga Allah. Koyaushe na yi ta addu'a. Irin addu'an nan, babba addu'an nan ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da kuma istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai. Koyaushe in ina gida, in ina shago, in ina tafiya ko ina, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, astaghfirullah wa atubu ilai. Wallahi jama'a, da na riƙe wannan abubuwan guda biyu da saura, wallahi tallahi cikin ikon Allah da yadda tai sai na zo Allah ya fitar da ni cikin wannan matsala gaba ɗaya wallahi. Kuma bayan Allah ya fitar da ni cikin wannan matsala, sai kuma Allah ya yi min wasu abubuwa na alheri wanda kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, don Allah mu riƙe addu'o'i in muna son mu fita cikin damuwa ko kuma cikin wani baƙin ciki. Wallahi ni nan shahidi nake, duk wanda ya riƙe addu'a ya yarda da Allah, to wallahi ba shi ba matsala. Allah ya sa mu dace.